Wato alamomin cutar sarɗan. Waɗanne alamomi ne waɗanda wa'innan likitoci ko kuma waɗannan manyan malamai na musulunci suka zayyana, waɗanda suke nuna cewa akwai alamun mutum ya garzaya ya je ya binciki kanshi ko kuma ya tambayi masani game da canjin da ya gani a jikin shi? Ibn Zuhri ya kawo cewa yana daga cikin alamun da za a gani ko kuma alamun da mutum zai gane cewa yana fama da wato ainihin cutar sarɗan ko kuma sarɗan tana so ta kama shi, shine zubar jini. Hakanan mutum ya riƙa yin haɓo, wato mutum ya riski kanshi akan wato ainihin haɓo ta hanci, ko kuma ya yi kaki ya ga jini, ko kuma ya bayan haya ya ga jini. To lallai idan mutum ya riski waɗannan abubuwa, to ana ba shi shawaran ya garzaya zuwa wato ainihin tuntuɓar masana ko kuma asibiti domin a bincike shi a gano menene. Haka mutum ya ga yana ramewa ba tare da wata damuwa ba, yana cikin cin abinci mai kyau, yana shan abin sha mai kyau, baya cikin wani tashin hankali ko damuwa, sai a ga yana ramewa, kuma ba ya sha wani magani ba ne wanda zai kawo ramar. To lallai in mutum ya riski kanshi a haka, shi ma ana ba shi shawara lallai ya garzaya domin tuntuɓar masana don gano wato ainihin ko menene yake damun shi. Haka wato ainihin wani ƙurji ya fito a jikin mutum ya daɗe bai warke ba, ko kuma wani ƙari, ma'ana wani abu kaman wato wani ƙurji mai girma da zai fito ya daɗe akan fata ko kuma a wani sassa na jikin mutum ya daɗe. To wannan yana daga cikin alamu, kuma ana ba wa mutum shawara ya garzaya domin tuntuɓar masana. Haka waɗannan manyan likitoci Ibn Zuhri da Ibn Sina sun wato ainihin faɗi wurare da kuma wato ainihin wurare da gaɓoɓi inda wato ainihin sarɓan ko kuma cutar daji ta fi saurin kamawa, wanda Ibn Zuhri ya yi ta jaddadawa da shi da Ibn Sina sun yi ta jaddadawa cewa yana daga cikin wato ainihin wurin da sarɓan ya fi so ko kuma cutar daji, wato kama nono mama na mata. Wato shi yasa zaka ga ya saboda yana da laushi da kuma taushi, to haka yasa yake wato ainihin saurin tasiri a jikin nono. Saboda haka duk lokacin da kika ji wani alama ko kuma ka sami wani alama a jikin nono, to wato ainihin a garzaya, ki garzaya zuwa tuntuɓar masana, ko wani ƙurji ko wani zafi ko ruwa ko kuma ya riƙa yin wato ainihin jini, to a garzaya a tuntuɓi masana, domin a Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da maganinta. In an dace sai wato ainihin a samu maganinta. Rashin kula da waɗannan alamu, sun faɗi cewa yana daga cikin abin da yake ruruta wato ainihin cutar daji, domin sun ce gano cutar a karon farko to shine maganinta kashi 50 idan ba ta yi yawa ba. Amma in ta yi yawa, wallahi su da kansu suna jin tsoronta, kuma sun ce tana da wahalar warkewa, amma dai sun ga mutanen da suka warke da yawa, kuma sun yi jinyar mutanen da suka warke da yawa. Haka tana fitowa akan mahaifa, a wato ainihin kansa takan fito akan mahaifa, haka akan maƙogwaro da kuma duk wata gaba da wato ainihin take da taushi, to tana fitowa sai ta yaɗu. Idan ta yaɗu, suna ba da shawarar cewa a cire ta. Haka su kansu sun ba da shawarar cewa, sun faɗa cewa kala biyu ce. Ibn Sina ya ce sarɓan kashi biyu ce, akwai wacce take ci gaba da yaɗuwa, akwai kuma wadda ba ta yaɗuwa. Akwai wadda in an yi maganinta an kashe ta, za ta sake kama wata gaba. Haka Ibn Sina ya faɗa, haka Zuhuri ya faɗa, haka cewa akwai wacce idan an kashe ta, to shikenan ta riga ta mutu. Wallahu. Wato alamomin cutar sarɗan, waɗanne alamomi ne waɗanda wa'innan likitoci ko kuma waɗannan manyan malamai na musulunci suka zayyana, waɗanda suke nuna cewa akwai alamun mutum ya garzaya ya je ya binciki kanshi ko kuma ya tambayi masani game da canjin da ya gani a jikin shi? Ibn Zuhri ya kawo cewa yana daga cikin alamun da za a gani ko kuma alamun da mutum zai gane cewa yana fama da wato ainihin